السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين. وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون. حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل، قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين.
نعم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فقد غوى. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kadarta mana haɗuwa a wannan sahiya ta ranar Laraba, 3 ga wata na Ramadan, shekara ta 1445, wanda ya dace wa 13 watan 3 miladiya ta 2024. Insha Allah ta'ala za mu dasa daga inda muka tsaya cikin karatun Suratul Muzammil. A jiya mun tsaya kusan aya ta 15, 15 ko 19? Na'am, mun tsaya aya ta 15 kenan. Insha Allah ta'ala za mu dasa daga inda muka tsaya. Bayan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu labarin cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, game da abin da ya shahi aiki na da'awa, abin da yake kanshi shine yayi haƙuri game da dukkan wani wauta wanda wani zai yi a kan shi, ya aikata wani aiki na wawanci, wanda kuma ana haka saboda a fusata shi mai da'awan ko kuma a fusata tahiyya a karan kanta. To Allah ya ba shi haƙurin cewa wasbir ala ma yaquluna, duk abin da za su faɗa su faɗa.
Amma gaskiya tana nan a matsayinta na gaskiya. Dukkan mutumin da zai duba da'awa da kira na sunna zai ga cewa abin kusan tarihi ne kawai yake maimaita kanshi. Wahalhalu da ja'in ja da ɗauki ba daɗi wani abu ne wanda yake ta maimaituwa a duk lokacin da aka so a tabbatar da abin da yake gaskiya ne. Amma me yake kan waɗannan mutanen da suke kan gaskiya shine su yi haƙuri, kamar da Allah ya ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam haƙuri, haka kuma dukkan wani mutum wanda zai kira zuwa ga Allah wajibi ne a gare shi haƙuri. Sannan tsageren kuma Allah ke cewa wa zarni wal mukazzibina ulin na'mati wa mahilhum qalila. Allah ce barni da ni da waɗanda suke ƙaryatawa, ma'abuta ni'ima saboda Allah ya ba su dukiya, ma'abuta mulki saboda suna jin cewa ai ba wanda ya isa tanka musu, su suke mulki, su suke da takalmin ƙarhe, duk wanda suka taka ya taku. Allah ce barni da su, ɗan jinkirta musu, ɗan ba su lokaci ɗan ƙanƙane. Sunna Allah ce a ban ƙasa. Duk mutumin da ya tashi rigima da gaskiya, wannan mutum wallahi ba shi lokaci. Wannan aya sai ta gaskatu a kan shi. Wannan lokaci kankane sai ka ji shi cewa ya zama labari, khabaru kana, kawai labari shi ake badawa, an riga an ƙare. Allah ke cewa mu da muke wannan bayanin, a wurinmu ne fa akwai wurare na ɗaure ɗan adam, ɗaure wanda la malja wala manja minhu illa ilaihi subhanahu wa ta'ala. Babu wanda ya isa ya kauce ko wani ya kuɓutar da kai ko kaza ko kaza. Allah ce wutar jahannama ma tamu ce, mu muka tanade ta saboda matsiyatan diya. Idan suka shiga wutar nan, Allah ce za mu riƙa ciyar da su abinci wanda yake na makara, wa ta'aman za ghussatin. Allah ce bugu da ƙari kuma wa azaban alima, da azaba mai tsananin mai raɗaɗi, azaba ta ƙuna Allah zai riƙa ma duk wanda ya fanɗare mashi. Ashe wajibi mutum mai imani ne ma kanshi karatun ta nutsu, kama kanka da kanka wa'azi, ka gargaɗi kanka, ki gargaɗi kanki, ki jawa kanki da kanki kunne, mu jawa kanmu kunne, kar ɗan adam ya jefa kanshi cikin wannan bala'i da tashin hankali. Allah ce bayan shi yawma tarjuful ardu wal jibalu, tina musu ranan da ƙasa za ta raurawa, wal jibalu da duwatsu, wa kanatil jibalu kathiban mahila, zaka ga duwatsun nan maka mala yanda ka san dutse ya zama kaman tili na rairai, wanda kuma idan ka shige shi zaka riƙa nitsewa kana zamewa. Bayan Allah ya gama wannan bayanai akan abin da ya shahi haƙuri ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sannan da makoma da dukkan mutumin da ya fanɗare wa Allah subhanahu wataala, sai Allah zai mana bayanin wace hanya ake bi saboda a samu a shiga gidan aljanna. Allah ce inna arsalna ilaikum rasula.
إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا.
Na'am.
فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا.
Na'am. Ubangiji subhanahu wataala yake cewa inna arsalna ilaikum rasulan. Allah ce lalle mu ne ho muka aiko da manzo zuwa gare ku. Sannan wannan manzo shahidan alaikum, mai ba da shaida ne a kanku. Ta Allah ke cewa yawma yajma'u Allahu rusula fa yaqulu madha ujibtum. Tuna musu ranar da Allah zai tattara annabawan gabaki ɗaya, Allah tambaye su cewa da me aka amsa muku. Ashe wannan manzo mai shaida ne a kanmu. Allah ce kama arsalna ila fir'auna rasula, kamar yadda muka yi aike zuwa ga fir'auna muka aika manzo zuwa gare shi. A nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ambata mana cewa ya aiko da manzo zuwa gare mu, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shahidan alaikum ay bi a'malikum, mai ba da shaida ne akan ayyukan da kuka aikata, wani irin aiki kuka aikata. Allah ce kar ku mancewa Ku da muke ba wannan labari, muke ba ku wannan umarni na cewa mun aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a matsayin manzo a gare ku, Allah ce za mu ba ku wani labarin wanda ya gabata na wasu mutane wanda Allah ya aika musu manzo suka fanɗare wa manzan, ya suka kwashe da Allah subhanahu wataala. Allah ce kama arsalna ila fir'auna rasula, kamar yadda muka yi aike na manzo zuwa ga fir'aun. Fir'aun an tura mashi Annabi Musa alaihi salatu wassalam a matsayin mai wa'azi, mai gargaɗi, mai ɗora su saman hanyar Allah subhanahu wata'ala. Bayan Allah ya aika Annabi Musa alaihi salatu wassalam zuwa ga Fir'aun, Annabi Musa ya gama bayanin cewa shi manzo ne na Ubangiji zuwa gare ka, kaza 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 kaza, ya kammala bayani. Fir'aun da ya ɗauki magana ma sai ke cewa wai kai, alam nurabbika fina walidan wa labithta.
قال ألم نربك فينا وليدا ولبثت فينا من عمرك سنين وفعلت فعلتك التي فعلت وأنت من الكافرين.
Na'am, Ubangiji subhanahu wataala yake cewa, yake ba da labarin Fir'aun lokacin da Annabi Musa ya gama cewa inni rasulu rabbil alamin, Allah ya turo ni zuwa gare ka, manzo ne ka manzo ne kaza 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 kaza, ya gama bayani. Maimakon Fir'auna ya daga baki ya ce yayi imani da Allah, sai ce wai kai, alam nurabbika fina, shin ba mu ba ne muka rene ka a nan a cikin mu, walidan, kana yaro dan kankani, walabista fina min umurika sinin, kai iya adadin wasu adadin shekaru a nan wajenmu. Kaga lokacin da aka tsunto Annabi Musa alaihi salatu wasalam a cikin zanin da aka aihe shi, wa aka kama shi? Fir'aun ko? Ya amsa, aka yi kaza, aka yi kaza, matar Fir'aun ta ce wannan a ƙyale shi da sauransu. Yanzu wannan magana da Fir'aun ya faɗi wa Annabi Musa kamar wata siyasa ce ta ya ruguje abin da ya zo da shi gabaki ɗaya. Ya zo Annabi Musa yana ta bayanin annabin Allah ne ni kaza kaza kaza, sai ce wai kai ba kai ba ne wannan dan yaron da muka rena a nan muka tsinta a cikin ruwa akai kaza akai kaza, kuma ba kai ba ne kai aika aikan kashe wani a dalilin rabon hada. Annabi Musa ya bashi amsan da zai bashi. Shi dai Fir'aun an aika mishi manzo, wannan manzon da aka aika wa Fir'aun shine Annabi Musa da Annabi Harun, aminci Allah ya tabbata a gare su. Allah ce fa'asa fir'aunun rasula, wannan fir'aun da aka aika mashi manzo mi yayi? Sai ya saba wa manzan da Allah ya tura zuwa gare shi. Fa'asa fir'aunun rasula, Allah ce fa'akhaznahu, sai muka damki fir'aun, muka kama fir'auna akhdhan, wani kalan kamu, wabilan, wanda yake mai tsanani ne. Ubangiji subhanahu wataala ya kama shi kamu mai tsanani. Al-Imam Abdullahi ibn Abbasin da Imam Mujahid da Qatada da Imam Suddi da Imam Thauri suke cewa ai shadidan, kamu ne wanda yake mai tsanani. To kaga a nan labari Allah ya ba mu na cewa fa Fir'auna an tura mishi manzo amma bai yi imani da manzon ba, abin ya kasance bai kyau ba ƙarshe. To ku yi hankali kuma, fahdharu antum, kuma ku yi hankali an takzibu, akan karda ku yi ƙarya ko kuma ku ƙaryata manzan da Allah ya turo a gare ku, sai ya same ku irin abin da ya samu Fir'auna da mutanen shi. Allah ce muka mashi kamu kamu mai tsanani. Ashe manzannin da Allah subhanahu wataala yake aikowa wajibi ne a gare mu mu yi da'a da biyayya zuwa gare su. Idan ka ce Allah ya ce, manzan da Allah ya turo ya ce, to wajibi ne mu biyayya, wajibi ne mu yi da'a, babu zancen ja ko kuma ina gani ko a kaza ya kamata, babu zancen wannan. Duk idan aka ce wannan ai manzan Allah ya ce kaza, to fa magana ta riga ta kare. Kamar da Bahaushe yake cewa ne sai a shawo fatiha ai baya an kare, yanzu kawai aiki ne za a yi. Abu Zarul Gifari Allah ya rahama ga Allah ƙarin ra'a gare shi yake cewa idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana magana ya ce ka anna ala ru'usina at-tayr, kamar an ɗora tsuntsu a saman kan kowa, saboda tsuntsu in ya hau saman kanka kaga ba za ka so ba ka yi motsi da yawa saboda ya tashi. To yanda suke kiskirin in nan, Haka suke kiskirin idan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana magana. Ashe wajibi ne duk mutum mai imani yayi biyayya ga manzan da Allah ya turo. Al-Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab a cikin littafin shi Al-Usul Thalath yake ambata cewa akwai wasu ababe da yake wajibi akan mutum musulmi ya kiyaye su, abubuwa guda huɗu. Daga cikinsu sai yake cewa duk mutumin da ya yi imani da Allah, ya ɗayanta Allah a cikin bauta, to wannan mutumin wajibi ne ya yi ɗa'a ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan ba ka yi ɗa'a ba, kai biyayya da abin da manzon Allah ya zo da shi, to tabbas ka tabbatar da cewa imaninka imani ne rugujajje. Kai Allah yake ambata mana cewa fa shi manzon Allah in ka mishi da'a, to kai imani da Allah ne kai tsaye automatikiyan. Man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Allah ce duk wanda ya da'a ga manzo, to hakika ya da'a ga Allah subhanahu wataala. Allah ƙara ambata cewa ya ayyuhal ladzina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula, sai ce wala tubtilu a'malakum. Ya kun da kuka yi imani, ku yi da'a da Allah, ku yi da'a ga manzon da Allah ya turo, kar ku lalata ayyukanku. Ashe rishin da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana bata me? Yana bata aikin bawa. Kenan dole ne mu yi biyayya, dole ne mu ji, mu gani, mu bi akan duk abin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da shi. To ana Allah ba mu labarin Fir'aun da yadda Allah halakar da Fir'aun a dalilin ya saba wa kira na Annabi Musa alaihi salatu wasalam. Aka sa ranar ƙurayya, aka zo aka yi ƙurayya, su suka zo da sihiri, Annabi Musa ya zo da sanda wadda take mu'jiza ce. A ƙarshe aka ba waɗannan bokaye darasi, suka fahimci cewa ashe abin da Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya zo da shi ba sihiri ba ne ba, wannan wani abu ne wanda yake daga Ubangijin da ya halicci kowa da komi. Shi yasa da aka zo suka wurga abin da za su wurga na macizan su kankana da igiyoyinsu da wane ne, Annabi Musa alaihi salatu wasalam da ya saki wannan sandar tashi ta riƙa haɗe waɗannan abubuwan da suka yi, kai tsaye suka yi sujada ga Allah subhanahu wataala, suka ce su sun imani da Allah. Fir'auna ya ce aha, makirci ne da haɗa baki aka yi, so ne kuke ku hudda 'yan ƙasar nan daga ƙasarsu, so kuke ku kore masu mulki ku zauna saman mulki, don haka a dalilin wannan zan azabtar da ku azaba wadda ta kasance irinta, a cire muku hannun dama, a cire ƙafar hagum, a cire ƙafar hagum, a cire hannun dama. La uqatti anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin, sai ce wala usallibannakum ajma'in, duk sai na tsire ku. Me suka ce? Qalu la dayr.
قالوا لا ضير، إنا إلى ربنا منقلبون، إنا نطمع أن يغفر لنا ربنا خطايانا أن كنا أول المؤمنين.
Waɗannan bayan Allah da suka yi sujada ga Allah subhanahu wataala, Fir'aun ya ɗauki alƙawalin zai azabtar da su, suka ce la daira, ba ja ba laihi. Magana ta azaba in dai taka ce mai sauƙi ce, in ba azabar Allah bace ba. Suka ce ka sani inna ila rabbina munqalibun, mu masu komawa ne zuwa ga Ubangijinmu shine Allah subhanahu wataala. To kaga a nan bayan barazanan da ya musu akan zai halakar da su, da yake imani ya zauna a cikin zukatansu, amsar da suka bashi amsa ce wadda ta sa shi ya rikici. A dalilin rikici wannan Annabi Musa alaihi salatu wasalam da suka yi imani da shi, sai ya ɗauke su zuwa ga za su gudu su bar wannan garin na Fir'aun, su je wani wurin da Allah subhanahu wataala ya umarce su akan su tahi. Kaga a nan Fir'aun ya ɗauki tawagar shi, ya ɗauki fadawa, aka ɗauki sojawa, aka ɗauki wane ne, gayya ta mutanen tsiya. Ana so sai an je an kamo Annabi Musa da Annabi Haruna da waɗanda suka yi imani da su. Suka shiga cikin ruwa, Annabi Musa ya huta, sai Fir'aun shi kuma ya shigo tsakiyar ruwa da duk wanda ya kamata ya shigo ya shigo. A lokacin Fir'aun yake cewa ai shi ma imani ho zai, duk da tsagerancin da yayi da irin bala'in da yayi da nuna cewa ya ma shelanta cewa shine Ubangiji.
Wa qala ana rabbukumul a'la, ya ce shine Allah kuma Allah ma mafi girma. Amma sai gashi ruwa ya sa shi zai musulunta. Sai ya ce ai ni ma na yi imani da ubangijin Annabi Musa da Annabi Haruna. Me Allah ya bashi raddi?
إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين.
Al'ana.
الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين.
Falyawma.
فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون.
Na'am, Ubangiji subhanahu wataala yake cewa hatta idza adrakahu al-gharq, lokacin da ya cimma fir'auna dirmiya, ya yarda 100% mutuwa zai yi. Qala, sai ya ce amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu isra'ila. Yace kai ku shaida ni ma fa na yi imani da ubangijin da banu Isra'il suka yi imani da shi, babu matan tama, wa ana minal muslimina, ni ma musulmi ne. Wa ke faɗi wannan magana? Fir'aun. Allah ce mashi ina, ai abin ba kayan wasa ba ne ba. Al'ana, sai yanzu, wa qad asaita qablu, can baya ka shibka banna, wa kunta minal mufsidina, ka kasance daga cikin mabannata. Bannahu da fir'aun yayi, Allah yayi jinjina akan cewa inna fir'auna ala fil ardi, lalle fir'auna yayi dagawa da jijji da kai a ban ƙasa. Sai ce yanzu ya imani. Allah ya ce a wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin. Allah ya ce fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Za mu tsiratar da kai da gangan jikinka dan ka zamo izina, dan ka zama to abun ɗaukan darasi ga waɗanda za su biyo bayanka. Kaga har yau gawan wannan mutumin yana nan a ƙasar Misira, wurare ne daga cikin wuraren da ake zuwa ma ana kallo saboda buɗe ido. Har yau Allah ya dawo da wannan gawar shi tana nan saboda ta zamanto ibratan, abin lura ga duk wani mutum wanda yake tsagera. To shine an Allah ke ba mu labarin cewa kama arsalna ila fir'auna rasula fa asa fir'aunur rasula. Allah ce fir'auna ya saba wa manzon da muka tura mishi, fa akhadnahu, sai muka mishi damqa, akhdan wabila, kamu wanda ya kasance mai tsanani. Allah ce fa kaifa tattaquna in kafartum.
فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا. السماء منفطر به كان وعده مفعولا.
Na'am, Ubangiji subhanahu wataala yake cewa fa kaifa tattaquna, to yaya za ku iya samun kariya in kafartum, in kuka kafirce wa Ubangijinku, ya za a yi ku samu kariya daga yauman, wata ranar da tsananinta da bala'inta da tashin hankalinta da firgicin da ke cikinta, ya ji'alul wilda na shiba, zai sa yaro ɗan mun tsitsili ka gan shi kan shi gaba ɗaya ya turnike da hurhura saboda bala'in wannan rana. Wace rana ce? Ita ce ranar tashin ƙiyama. Yau mata raunaha tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna 'adhaballahi shadid. Allah ya ce yawma tarawnaha, ranar da za ku ga wannan tashin kiyama nan tabbas kuma tana zawwa. Tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at, dukkan wata mai shayarwa za ta ɗimauce game da abin da take shayar da shi. Ka ga mace tana shayar da ɗanta duk da yadda take son shi, amma za ta yi wurgi da shi ta yi gaba. Sannan ba haka Allah ke cewa wa Tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha. Mace za ta iya yin naƙuda ta aihi ɗa lokacin aiho shi bai ba saboda bala'in tashin kiyama. Allah ce kai wataran nasa sukara, za ka ga malam mutane a bige yadda ka san sun shayu. Wa ma hum bisukara, Allah ce ba abin da suka sha, walakin na azabar Allah shadid, kawai azabar Allah ce take da raɗaɗi. Yanzu wannan ranar duk mutumin da yake da tunani da hankali ya kamata ya wasa da ita? Wallahi bai kamata ba. Kuma abu ne wanda yake tabbas babu makawa, inna sa'ata la'atiyatun la raiba fiha, zawwa za ta yi babu kokonto ba shakka akan zawanta. Don me za mu tsaya muna wasa? Don me za mu bari duniya ta ruɗe mu? Nan da 'yan shekaru kaɗan da aka yi babu mu, yanzu akwai mu, kuma za a zo a yi wasu shekaru da babu mu. Me na rigima? Me na sa'a ma Allah subhanahu wa ta'ala? Me na hoto na hoto da Allah? Fa kaifa tattaquna in kafartum yawman yaj'alul wildana shiba. Allah ce as-sama'u, kaga sama nan da kake gani, munfatirun bihi, za ta tsatsage a dalilin jin tsoron Allah subhanahu wataala ita a karan kanta. Kana wa'duhu maf'ula, kana ya kasance tabbas wa'duhu alƙawalin Ubangiji maf'ula, wani abu ne wanda yake abin zartarwa, ay waqi'an la mahalata, wani abu ne wanda zai tabbatu zai gaskantu ba makawa. To waɗannan ayoyin guda biyu Ubangiji subhanahu wataala yana bayyana mana cewa yawman yaj'alul wildana shiba, ay min shiddati ahwalihi wa zalazilihi, a dalilin bala'i da girgiza da tashin hankali yaro ɗan ƙararrami sai hurhura saboda bala'in tashin kiyama. Kuma kahin wannan, ko a yanzu a nan gidan duniya idan mutum caji na rayuwa ya mai yawa, sar'ana ma za ka ga kanshi da gemun shi gaba ɗaya ya turniki da hurhura. Manzala sallallahu alaihi yake cewa Allahumma inni a'udhu bika, Allah ina nema ka kare ni daga sharrin matar da tushayyibuni qabla al-mashib, wanda fitintinunta da tashi hankalinta da bala'inta zai sa ni in yi hurhura tun kahin lokacin hurhura ya zo mini. Manzala yake roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kare shi. Ashe fitintinu suka mutun yawa yana sa shi ya zama mutum mai hurhura. Hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, Abdullahi dan Abbas Allah kare da gare su yake cewa lalle manzon Allah ya karanta wannan ayar na cewa yawman yaj'alul wildana shiba, sai yake cewa qala dhalika yawmul qiyamati, wannan abin zai kasantu ranar tashin kiyama. Wa dhalika yawma yaqulu Allahu li Adama, a wannan ranar Allah zai ce wa Annabi Adam alaihi salatu wassalam, qum fab'ath min zurriyyatika ba'than ila an-nar. Annabi Adam, tashi ka ware daga cikin al'ummarka wani kason da za a naka su, za a makara su gidan wuta. Annabi Adam ya ware su. Qala min kam ya rab? Annabi Adam zai ce ma Allah subhanahu wataala, ya Ubangiji, a mutum nawa za a ware, nawa za a ware, nawa za a ware wa aljanna, nawa za a ware wa wuta? Qala, Allah zai ce mashi min kulli alfin tis'umi'atin wa tis'atan wa tis'una, a kowane mutum 1000, mutum mil, ka ware mutum 999, wannan gidan wuta za su ta yi. Wa yanzu wahid, ɗaya a cikinsu zai tsira. A cikin mutum 1000 a ware mutum 999 da 99 kenan, wannan gidan wuta za su yi. Mutum ɗaya ne zai shiga gidan aljanna. Manzala sallallahu alaihi da ya haɗu wannan hadisi, fashtadda zalika ala almuslimin, wannan sai sa musulmai suka shiga cikin halin damuwa.
Yanzu ka duba a ce ko wani concours ne za a yi na duniya, a cikin kumil da za ku participate a cikin wannan concours ɗin, a ce mutum ɗaya ne ake so, mutum guda, mutum 999 za su yi ishu gaba ɗaya. Ai duk wanda zai wannan concours ɗin kawai zai dai, amma dole akwai mi, akwai ɗarɗar, mutum 100, 100, 100, 900 da goma tara da tara. To wannan abin da manzon ya faɗi sai sahabbai jikinsu ya sanyi, musulmai. Wa Arafa zalika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, har ta kai matakin da manzon ya gane waɗannan mutane daga wannan magana da aka musu kawo musu lahiya. Thumma qala hina absara zalika fi wujuhihim, sai manzon ya ambace ce lokacin da ya gane haka a huskansu, sai manzon ya ce inna bani adama kathir, kar ku sare, ɗiyan annabi Adam suna da yawa. A duniyar kafirci da duniyar musulunci su suka yawa, kafirai suka yawa har a yau. Kenan wannan abu na farko kai razanar da ku. Mazalla ce kuma wa inna ya'juja wa ma'juja min waladi Adam, ya juju da Majuju da Bahaushe ke cewa ya juju da Majuju, ya'juju da ma'juj, su ma duka suna cikin ɗiyan annabi Adam, su kuma yawan bala'i ne gare su, kuma duka su kahure ne. Kakin lissa aka zo da su ne za a lissafa, sai a lissafa musulmi ɗaya sai shi aljanna sai su wuta. Wannan shine abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya musu bayani akai, saboda babu wani mutum ɗaya mai imani da zai mutu face gidan shi sai ya kasance gidan aljanna ne. Allah na tarda mu. To wannan shine abin da Allah ya ambata cewa as-sama'u munfatirun bihi, lalle sama ga ta nan ma'abuciya tsatsagewa ce, min shiddatihi wa haulihi, saboda dalilin sababin tashin kiyama da bala'in da yake cikin shi. Wannan shine ma'anan bihi, ai bi sababihi, min shiddatihi wa haulihi. Akwai kuma malaman tafsir da suka ce a as-sama'u munfatirun bihi, ai sama tana tsatsagewa ne bihi da umarni na Allah subhanahu wataala, ya'ani kenan Allah subhanahu wataala ne ba ta wannan umarni. Ala ai kowace huska daga cikin huskan guda biyu duka ma'anar su guda. A dalilin sababin bala'in tashin kiyama din ne in ya zama to a siyakin magana ce, ranar da mutum yaro zai yi hurhura, mace ta aifar da abin da ke cikinta ko da lokacin shi bai yi ba, ita ma sama za ta tsatsage saboda bala'i na wannan tashin kiyaman nan. Allah ce ku sani kana wa'aduhu, alƙawalin Allah kasancecce ne, maf'ulan, abu ne wanda yake waqi'an, mai tabbatuwa, la mahalata, babu makawa. Bayan Allah ya kammala waɗannan bayanai tun daga farkon sura, sai Allah ya ce inna hadhihi tadhkira.
إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا.
Ubangiji subhanahu wataala yake cewa inna hadhihi tadhkira. Yaqulu Allah subhanahu wataala inna hadhihi ay as-sura. Allah ce wannan surar kacokam ɗinta tadhkiratun ay yatadhakkaru biha ulul albab, ma'abuta hankali a mizanin Allah, a mizanin shari'a, to za su ɗauki abin izina game da irin abubuwan da suka ji na wa'aztuwa a cikin ita wannan sura. Wannan shine ma'ana inna hadhihi tadhkira. Ko kuma ka ce inna hadhihi tadhkira, waɗannan ayoyi wanda su za su kumshi ma'anan sura a gaba ɗaya, ko kuma ka ce waɗannan ayoyi na abin da ya shayi tashin ƙiyama, wannan abubuwa ne waɗanda suke gargaɗi ne da jan kunne. Allah ce faman sha'a, duk wanda ya so, ittakhadha, ya riƙa, ila rabbihi, zuwa ga ubangiji shi, sabilan, hanyar da za ta sadar da ke zuwa ga Allah subhanahu wataala. Kaga ce faman sha'a, wanda ya so. Ashe akwai mi? Akwai mashi'a. Allah ya bai wa ɗan adam ba dama na faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Wanda ya ga dama yayi imani, wanda kuma ya ga dama Ya butulce wa Allah subhanahu wata'ala. Ala aidi jiki magayi, idan kai daidai kanka kama, in kuma ka saba kanka kama. Man amila salihan fali nafsihi wa man asa'a fa alaiha wa ma rabbuka bizallamin lil abid. Duk wanda ya aikata alheri kan shi ma. Sallah in kika yi, azumi kika yi, qiyamul layl kika yi, kyautatawa mai gidanki kika yi, kyautatawa uwayenki kika yi, kyautata kaza kika yi, duk wani aikin alheri ke ce gaba gaba, to wallahi ki sani cewa kanki kika ma, gata kika ma kanki. Faman sha'a takhadha, duk wanda ya so ya riƙa, ya ɗauki hanyar da ila rabbihi, zuwa ga ubangijin shi, sabilan, tafarki wanda zai kai shi. Ai mimman sha Allahu ta'ala hidayatuhu, duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da shi, to zai ɗauki hanya totar wanda za ta kai shi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ambata wata aya makamanciyar wannan. Allah ce wa ma tasha'una illa an yasha Allah.
ما تشاءون إلا أن يشاء الله.
Inna Allah.
إن الله كان عليما حكيما.
Ubangiji subhanahu wataala yake cewa wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Babu wani abin da za ku so sai abin da Allah ya so. Me ma'anar shi? Dan adam, Allah ya baka dama. In kaga dama ka fanɗare wa Allah, in kaga dama ka yi imani ga Allah. Amma ka sani cewa ba gagara Allah subhanahu wata'ala kai ba, saboda inda Allah ya ga dama, walau sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'a. Idan da Ubangijinka ya ga dama, da ba wanda ya isa ya fanɗare mashi. To Allah dama ya bai wa ɗan adam ne yayi alheri ko kuma ya sharri. Inna Allah kana aliman hakima. Lalle Allah subhanahu wataala aliman, masani ne, hakiman, ko mai hikima ne a cikin dukkan al'amuran shi. To shine ma'anar inna hadhihi tadhkira faman sha'a ittakhadha ila rabbih sabila. Sai aya ta ƙarshe a cikin wannan sura.
إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك، والله يقدر الليل والنهار. علم أن لن تحصوه فتاب عليكم، فاقرؤوا ما تيسر من القرآن. علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله، فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا. وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا. واستغفروا الله إن الله غفور رحيم.
Ina kuma baka da wa aqimus salata wa atu zakata.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا.
Hasbuk. Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adana min thuluthay al-layli wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatun min alladhina ma'ak. Wannan bayani ne akan mafi girman bauta, bautar da ta nisanta game da abin da ya shahiriya, wanda ita ce tashi cikin dare so da yawa.
Bawa ya tashi ya keɓanta tsakanin shi da shi da Allah subhanahu wa ta'ala, ya bauta wa Allah, ya ɗaga hannu ya roƙi Ubangiji subhanahu wa ta'ala alheran rayuwa, sannan kuma da alherai na gobe ƙiyama. Ya roƙi Allah ya kare shi daga dukkan wani sharri na nan gidan duniya da gobe ƙiyama. To wannan lokaci lokaci ne wanda yake da tsada. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam ya kasance yana kwadaitar da mu akan cewa mu zamanto masu ɗaukan wani kaso a cikin dare muna tsayawa don mu gana da Allah subhanahu wataala. Abin da ake cewa qiyamul layl, tsayuwa cikin dare, wannan iya da mahimmanci a cikin rayuwar duk mutum mai imani. Allah yake cewa inna rabbaka, lalle Ubangijinka, ya'lamu, yana da masaniya, annaka taqumu, cewa kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kana tsayuwa adna min thuluthayil layl, ay aqallu min thuluthihi hinan, kana tsayuwa wani lokaci ƙasa da thuluthayil layl, kaso guda biyu a cikin ukun dare. Idan ka raba dare kashi uku, sai ka ɗauki kaso guda biyun nan. To mazalla yana tsayuwa wani lokaci ƙiyamun laila cikin kaso biyun, ya bar kaso ɗaya, ƙasa da wannan sulusayin layl, adna kenan. Sannan wani lokaci wa nisfahu, wani lokaci kuma zai tsayu a cikin daren amma rabin daren, ya raba dare kashi biyu, rabin nan gabaki ɗaya yana tsaye yana ganawa da Allah subhanahu wata'ala. Wa thuluthahu, wani lokaci kuma ya raba daren kashi uku, ya ɗauki kashi ɗaya a cikin ukun ya tsaya a cikin dare. Mazala yana haka. Wa ta'ifatun minal ladhina ma'ak, da kuma wani kaso da wata jama'a daga cikin waɗanda suke tare da kai na sahabbai. Ashe mazala yana ƙiyamun laili, wanda suke tare da shi sahabban na suna ƙiyamun laili. Da haka kar mu yarda muwa mu zamanto a baya, ko a cikin Ramadana ko a wajen Ramadana, ya zamanto mutum iya da tsarin da zai riƙa tashi ko da minti 15 ne ya bauta wa Allah subhanahu wataala a cikin dare. To wannan a karan hwari ƙiyamun laili wani abu ne wanda yake dole. Daga baya Ubangiji subhanahu wataala sai ya sabke wa mutane shi. Wa ta'ifatun min alladhina ma'ak, sai ce wallahu yuqaddiru al-laila wan nahar. Ku sani Allah shi yake kaddara dare kuma shi yake kaddara wuni. Mu haka muke kawai muna zamne, ko ba haka ba? In an jima rana ta yi sanyi, ta yi wane ne, ai kaza, a ce rana ta faɗa, a sha ruwa. Ana nan kuma ana cikin tahiya cikin dare har lokaci a ɗan jima a ce alfijir ya keto, an tsaye da an yi saur, an yi wane ne, an ɗan jima kaɗan kuma a ga rana ta hutu. Aikin wane ne? Aikin Allah ne. Aikin Allah ne wanda yake cike da tsanaki da dukka, babu kuskure a cikin shi. Rana a saman falakinta, sannan kuma haka ita ma wata a saman falakin shi. Wannan bayyatar da wannan, wancan bayyatar da wancan, kowanne kullun fi falakin yasbahun. La shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamara wala al-laylu sabiqu an-nahar. Allah ce wa kullun fi falakin yasbahun. Rana ba ta iske wata, wata baya iske rana. Naka rana ta kama wata kuskure ne a addinance, ba hudun haka. Sai dai a ce haskenta ya dishe, ko ka ce an samu kusufi, amma ka ce ta kama, ba yana za ta kama ta, saboda hanyoyinsu daban-daban yake. Kowanne Allah ya ce yana saman planet ɗin shi, a sama yake tahiya. Kenan ka ce ɗaya kama ɗaya, an yi mi? Kenan ɗaya shiga hanyar ɗaya. To Allah shi yake kadarta dare, yake kadarta wuni. Dare da yini nan da Allah subhanahu wataala ya kadarta su, to kuma kowanne ɗaya daga cikin guda biyun nan akwai abin da za a yi a wannan lokacin nashi. Akwai ayyukan dare, akwai ayyukan rana. Rana ku je ku nemi abin da shahi rayuwa, dare kuma ku zo ku mi ku dan huta, ku yi kaza, ku yi kaza da sauransu. Wallahu yuqaddiru al-laila wan nahar. Allah ya ce alima allan tuhsuhu. Allah subhanahu wataala ya san cewa ba za ku iya kiyaye yin qiyamul laili ba. Fataba alaikum, sai Allah ya yi muku. Sai zamanto ba farilla ba ne ba, nafila ce, amma akwai alheri da yawa a cikinta. Da haka in kuka tashi yin wannan sallar, faqra'u ma tayassara min alquran. Allah ce ku karanta abin da ya sawwaka a gare ku na karatun Qur'ani.
Idan sallar farilla ce, ku karanta ma tayassara. Idan sallar nafila ce, ku karanta ma tayassara. Kar ku ce dole sai kun karanta da yawa, kamar da ake yi so da yawa, la sai ma a cikin Ramadan, a ce dole sai an sabka, sai ga ana karanta ƙur'anin wani irin karatun da wani lokaci ma'anan shi ma tana kubcewa, ko kuma ba a san me ake faɗi ba. Wannan baya daga cikin manoyin karanta ƙur'ani haka nan. A yi karatu mai kyau, a yi karatu daki-daki, shi mai karanta da ku da kuke saurara kuke bayan shi mamu, kuna iya hararo, kuna iya tadabburin abubuwan da ake karantawa. Ba kawai bai zamanto kawai halba da za a tahi kawai dai a ce dai an yi sabka. Haka za ka samu wasu majalisin tafsiri su ake dole sai an yi sabka, kaga ana karanta ayoyin ko gane ba ana wuce. Manuwan addini game da Qur'ani menene? Tadabbur. Afala yatadabbaruna alqur'ana?
أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها؟
Afala tadabbaruna.
أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
Abinda Ubangiji subhanahu wataala yake ambata shine tadabbur. A riƙa karantawa kana jin ma'anonin suna ratsa zuciyarka. Wannan shine manufa na karatun Qur'ani. Ba kawai zaman to ba karanta za a yi ba kuma san me aka karanta ba. Ku da so kuke aka zo aka ce ranar ƙarshe ta qiyamul layl a ce muku an sabka. To wannan ba shi yake da muhimmanci. Abin da yake da muhimmanci ba sabka ba, a karanta a hankali a cikin nutsuwa, karatu mai kyau, karatu mai daɗi, karatun da ake gane ma'anonin shi. To a nan Ubangiji subhanahu wa ta'ala da yake cewa faqra'u ma tayassara min alquran, ku karanta abin da ya sawwaka na daga alqur'ani mai girma a cikin salloli guda biyar. Bina'an akan wannan zaka iya karanta ko ina a cikin qur'ani idan ya zama to sallah kake yi. Ka damar da zaka ɗauko tsakiyar sura ko harkon sura ko ƙarshen sura. Me dalilinka? Faqra'u ma tayassara min alquran. Amma da sharaɗi dole sai an samu karatun Fatiha a cikin kowace sura, kowace raka'a. A duk da cewa wasu daga cikin magabata ƙarƙashin faqra'u ma tayassara min alquran suke cewa ai a sallah in ka karanta wani kaso da Qur'ani ko ma ina ne ya wadatar. Amma za mu samu sunna ta zo ta yi ta ƙayyade wannan hukunci wanda yake a am ne, a buɗe yake, sai hadisi ya zo sai ya ƙulle shi. Wannan faqra ma tayassara min alqur'ani innan banda karatun Fatiha a cikin sallah, ita dole ne sai an karanta ta a kowace raka'a. Manzo sallallahu alaihi yake cewa la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, babu sallah game da duk mutumin da bai karanta alhamdu ba. A cikin Sahihu Muslim, hadisin Abu Hurairah, Allah ƙara yarda a gare shi, manzo Allah yake cewa dukkan sallar da kullu salatin la yuqra fiha bi ummil qur'ani fahiya khidajun, fahiya khidajun, fahiya khidajun. Duk sallar da aka yi ta babu suratul Fatiha, wannan sallar bata cika ba, wannan sallar bata cika ba, wannan sallar bata cika ba, tasgaro gare ta. A shekaran suratul Fatiha wannan dole ne. Kenan an yi so bayan Fatiha kuma sai ka karanta ma tayassara, abin da ya sawwaka. Faqra'u ma tayassara min alquran alima an sayakunu minkum marda. Allah ce wannan saukin da muka kawo muku saboda mun sani cewa tabbas a cikin ku za a samu marasa lahiya, wani bai da lahiya, wani kaza, wani kaza, wani kaza. Shi yasa aka zo yin sallah sai a yi sai a ƙoƙarin kiyaye mura'at, a yi ƙoƙarin kiyaye halin mutanen mamu wanda suke bin ka sallah. Kada zaman to kai matashi ne kana jin ƙarhi ka kama dogayen sura lafta lafta kai ta lafta su, a ba su haka nan. Ka lura la'alla akwai wani lattijo da ke da ke tsayuwa, la'alla akwai mara lahiya, La'alla akwai manzala ce har akwai la'alla mutumin da yake cikin wata buƙata, ka zo ka riƙe ka kama heja kake sai ja kake, kenan kai tsaka tsakiya, khairul umuri awsatuha. In za ka yi sallaka kai kadai ko za ka yi sallaka ke kadai, wannan ka je kai tai, in ka ga dama karanta izihi 10 a tsayuwa ɗaya. To a nan wannan karatun da mutum zai karanta, Allah ya ce yana yiwa akwai mara lahiya a cikin ku. Manzala sallallahu alaihi wasallam wani lokaci ina zan shiga sallah ina da niyyar in tsawaita ta. Suna sallah tare da mata a cikin masallacin manzala sallallahu alaihi wasallam, mata a baya, maza a gaba, kuma babu wani shamaki tsakaninsu. Shi yasa manzala yake cewa mafi alherin sahun maza sahu na gaba, mafi sharrin sahun maza sahu na ƙarshe saboda yana kusa da mata, mafi sharrin sahun mata na farko saboda yana kusa da maza, mafi alherin sahun mata na ƙarshe saboda iya nesa da maza. Amma cikin waje guda suke sallah kuma babu zancen shamaki. Mazala ke cewa ina da niyyar in tsawaita sallah wani lokaci, in na kabarta sai in ji wani yaro yana kuka, sai ji babu nutsuwa. Mahaifiyar yaron nan ji take zuciyarta kamar ya tashi, kuma ga tana sallah, wanda suke kusan nan gaba ɗaya ta ratsin yaron nan zai dame su. Mazala ce sai in takaita sallah in yi ta ba tare da na tsawaita ba a cikinta, saboda in sakamma wannan yaron mahaifiyar shi sallallahu alaihi wasallam. Mazala mai tausayi ne. To kaga faqra'u ma tayassara min alqur'ani, saboda alima an sayakunu minkum marda, za a iya samu mutumin da bayar lahiya. Sannan kuma wa akharuna yadribuna fil ardi, akwai waɗanda kuma 'yan kasuwa ne suna kaiwa da kawowa a saman doron ƙasa, yabtaguna min fadlillah, suna neman falala ta Allah na dukiya na kaza ne. Wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah, wasu kuma suna can hilin fama ana bugawa. Da haka in kuka zo sallah faqra'u ma tayassara minhu, ay min alquran. Allah ce faqra'u ma tayassara minhu, da haka ku karanta abin da ya sawwaka na daga cikin alqur'ani mai girma ɗin nan. Wa aqimus salata, ku tsayar da sallah, wa atu zakata, ku bayar da zakar dukiyarku, wa aqridu Allah qardan hasana, ku bai wa Allah ramce ramce kyakkyawa. Kaga bayan ku karanta mata yassara saboda uzurrurruka na rashin lahiya, na bulaguro, na zuwa jihadi, sai Allah yake cewa bayan wannan kuma ku tsayar da sallah, ku yi ta akan tsarin karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ba kawai kin tashi kin ga ana sallah ba, ka tashi kaga ana sallah kawai. Ana son sallar ka ta zamanto sallah ce wadda karantar ta kai. A yau zaka samu karatun littattafai daban-daban na koyon sallah, kuma sallar a aikace zaka same ta. Ga yadda ake kabbar harama, ga yadda ake runguma hannu, ga inda zaka kai ganinka, ga abin da zaka karanta na abin da shahi ta'awuzi, basmala, karatun Fatiha, karatun sura, yadda zaka daga hannunka kai kabbara, yadda zaka yi ruku'i, yadda zaka taso, abin da zaka wadi a cikin ruku'i, in ka taso me zaka ce, tahiyya, sujada, yaya zaka tahi, in ka tahi me zaka ce, ya zaka daidaita gadon bayanka. Dukkan waɗannan abubuwan suna nan azube a cikin hadisai ingantattu. Ka koye su, kin koye su, kowa tambaye kanshi ba kanshi amsa. Manzon sallallahu alaihi wasallam dai ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yi. Allah ce wa aqimus salata, ku tsayar da sallah, wa atu zakata, ku bayar da zakka. Wanda Allah ya hore ma kuɗaɗen da sun kai nisabi, sun kai iya kuɗin da za a iya cirewa zakka, kusan miliyan 1 na sefa da jika 700 haka, shekara ta kewayo a kansu, sai a cire a cikin dukkan miliyan 1 a cire jika 25 a ba da, shi ne zakan shi. A dukkan jika guda kenan kadago ce za a ba da. A dukkan jika 100 nawa za a ba da? Jika biyu, a? Jika biyu da nawa? Biyu da rabi. Kenan za ka ɗauki lissafin dukkan miliyan jika 25, a duk jika ƙadago za a ba da. Idan ta kai wancan adadin dukiya fa, haka mutum zai fitar da zakkan shi. Zakka kuma zai bayar da ita zuwa ga waɗanda Allah ya ce a ba ma. Kusan kalan mutane guda takwas masu buƙata, in akwai su a cikin ƙanninka ko yayinka kana iya ba su.
Sai zamanto ladan zakka kuma da ladan zumunci, saboda ɗan uwa na jini a addini ba wasa ba ne ba. To bayan an cire abin da yake na zakka da an ba asnaf ɗin da ya kamata a ba ma, sai Allah ya ce wa aqridullaha. Wannan shi zakka tilas ne. Yanzu kuma akwai sadaka irin ta yau da gobe. Allah ce wa aqridullah, ku bai wa Allah ramce qardan hasana, ramce wanda yake kyakkyawa. Na farko ya zamanto dukiya halalci, na biyu ya zamanto kun ba da dan Allah, kar ya zamanto akwai gori ko cutarwa a ciki, saboda duk wanda ya sadaka ko zakka ko wane ne in yayi gori lada ya rushe. Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu la tubdilu sadaqatikum.
يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا.
Hasbuka. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa ya kun kai imani, kar ku lalata sadaka ku da kuka yi da gori. Ki ce ni ce na miki kaza, ko kuma duk inda kika zauna ki ce ai wacce da kuke ga kaza fa mu ne muka mata kaza. To wannan ladan ku ya riga ya tashi daga aiki. Ladan Allah ya ba da, amma zai amshi abin shi. Gori iya bata sadaka. Wa aqridu Allah qardan hasana, ku bai wa Allah ramce ramce kyakkyawa. In kuka ba da nan fa kanku ne abin zai komo. Allah ce wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin, ku sani cewa babu wani abin da za ku gabatar wa kawunanku na alheri. Duk abin da kuka gabatar ɗin nan tajiduhu inda Allah, za ku same shi a wajen Allah. Huwa khairan, Allah shine mafi alheri, wa a'zama ajara, shine mafi girman mai ba da lada. Wastaghfirullah, ku nemi gafaran Allah, inna Allah ghafurur rahim. Lalle Ubangiji subhanahu wataala kasance gafurun, mai gafara ne, sannan kuma rahimun, mai rahama ne ga bayin shi. Akwai hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa, hadisin manzala yake cewa ayyukum maluhu ahabbu ilaihi min mali warithihi. Waye a cikin ku wanda dukiyar shi ta hi soyuwa a gare shi sama da dukiyar magajin shi wanda zai gade ka? Qalu ya rasulullahi ma minna min ahadin illa maluhu ahabbu ilaihi. Babu ɗaya a cikin face kowa dukiyar da kake da kahi sonta akan dukiyar wanda zai gade ka. Sai mazala yake cewa to ku sani dukiyar nan taku ba ku da wani kaso a cikinta sai abin da kuka ɗauka kuka ba da sadaka, sai abin da kuka ba da na zakka, sai abin da kuka ba da na ciyarwa, sai abin da kuka ba da na ayyuka alheri. Wannan abin da kuka ba da shine abin da zai tabbata ya wanzu, amma abin da tsimman da kika ɗumka kika sa zai tsufa. Bayan shi abin da abincin da kika ci zai zamanto ya yi ya zagwanye. Dukkan wani abin da kai da dukiya zai zamanto maka ya ƙare, amma aikin alheri da kai shine abin da zai wanzu har a wajen Allah subhanahu wataala. Ashe wanda ka bayar shine naka, wanda ka ci kasa wannan duka abubuwan suke wanda suke ba naka ba ne ba, ko kuma abin da zaka bar wa magada. Kaga mutum yana ta haɗaman tarawa tarawa tarawa, ya tara miliyarrika, amma bayyada wata cibiya, wani santar na karantar da addini, wata cibiya ta karantar da addini, ko kuma wani aiki na alheri da ya gabatar wa kanshi babu. Ya zo ya tara, ya yi wahalan tarawa na banza, ya mutu, yara suna ƙorin ciki, rayuwa sabuwa. Bahaushe ya ce mutuwa wani tashin wani. Nan ya kamata insha Allah ta'ala mu dakata, yana mun zo da ƙarshen Suratul Muzammil. Insha Allah ta'ala a gobe za mu tashi farkon Suratul Jinni, za mu ji tawaga ta aljannu da yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake musu wa'azi bainal fainati wal ukhra, sannan kuma da irin abubuwan da suke ciki na darasi da ɗayanta Allah subhanahu wata'ala, da wajibcin ɗayanta Allah, da wajibcin dogara ga Allah. Duka za mu ji su a cikin wannan sura da izinin Allah subhanahu wata'ala idan Allah kai mu a gobe da rai da lahiya.
Abinda muka ji na aiki Allah ba mu ikon aikatawa, na bari Allah ba mu ikon bari. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يسر ولا تعسر. اللهم هون علينا مصائب الدنيا. اللهم هون علينا مصائب الدنيا. اللهم هون علينا مصائب الدنيا. اللهم اشف مرضانا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم اغفر لنا واغفر لآبائنا. اللهم أصلحنا وأصلح ذريتنا. اللهم أصلحنا وأصلح ذريتنا. اللهم أصلحنا وأصلح ذريتنا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله. ولا سيرشي.